بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a yau safiyar ranar Laraba 26 ga watan Jumadal Ula a Jumadal Thani, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 17 ga watan 12 miladiya 2025. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. A muke ci gaba da rasul littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 647 a shafi na 284, sabon babi, babun fil baghi wa ma yata'allaqu bihi. Babban da zai magana akan hukuncin baghi, shine tawaye, wa ma yata'allaqu bihi, da abu da ke da alaka da tawaye. Asalin baghi shine mutum ya nemi abin da bai da haƙƙin ya nema a shari'a. Amma a nan shi Allama Khalil zai faɗi mana ma'anan tawayen ta yadda zai yi mana ta'arifin suwaye 'yan tawaye. Wannan yana da muhimmanci wajen fahimtar wannan ma'anar, saboda da yawa waɗansu ana ce musu 'yan tawaye ba kuma 'yan tawayen ba ne. Sannan kuma zai iya bambance maka tsakanin 'yan tawaye da 'yan ta'adda. Sannan kuma wannan mas'ala ne da ke da alaƙa kai tsaye da shugabanci da siyasa. Sai ce albaghiya shine jam'ul baghi, 'yan tawaye. Sai ce firqatun khalafat imama liman haqqin aw li khal'ihi. Imamu Khalil ke cewa 'yan tawaye su ne wasu jama'a ne musulmai da suka saba ma shugaba na gabaki ɗaya, liman haƙƙin, ta hanyar hana wani haƙƙi da ke kansu, kamar zakka, kamar yadda ya faru da Sayyidina Abubakar, ko wata diyya ko wani harajin ƙasa, wani abu ne na haƙƙi, suka ce ba za su bayar ba, auli khal'ihi, ko kuma suka saba ma shugaban da manufan su cire shi. To, wani tarifi na Imam Khalil, akwai tarifin da ya zo da ƙare-ƙaren da ya fi nashi fayyace abubuwa. Na farko da ya ce firqatul khalafatul imam, ba kowane shugaba ba ne saba masa yake tawaye. Suka ce sai shugaban da ya zama adali, kuma shugabancin nasa ya tabbata, tabbataccen shugaba ne kuma adali. To, abu da ke hanyoyin da shugaba ke zamawa tabbataccen shugaba a wajen malaman shari'a shine hanya guda uku ne. Hanya ɗaya an ittifaqi akan ta, babu saɓani, shine mubaya daga ahlul halli wal aqd, masu ruwa da tsaki su masa mubaya. Wanda ake nufi da masu ruwa da tsaki su ne ahlul halli wal aqd, su ne mutane suke adalai, masana shugabanci da sharɗin shugaba, sannan kuma musulmai masu hankali. To, idan suka taru suka yi mutum mubaya'a, shi kenan ya zama shugaba, wannan ya tabbata shugaba. Wannan ita ce babbar hanya da aka ittifaqi a kanta, ya zamanto kamar a ce a halin shura a yanzu. To, har yanzu yadda demokaradiyya ta juya, mutane suke ganin sun ci gaba a shugabanci a demokaradiyya, wanda an hal wal aqd ɗin nan, ko da ba su cika sharuɗin su ba a musulunci, su dai ke zaɓen shugaba. Mu 'yan ƙasa abin da muke yi kawai muna rinjayarwa ne.
Tunda tsarin jam'iyya ne, ko da jam'iyya ta fito da wani zai takara. To wanda aka fito aka ce su ne 'yan takara, ai kaga ba da kware wani sai su. A ƙarshe dai shi da ahal hal ɗin nan su suka zaɓo maka. Na kowane jam'iyya suna da ahal hal wal aqd, masu ruwa da tsaki, su dai suka ayyana suka ce ga ɗan takara daga jam'iyyarsu. Su ma suna da criterion da aka sa musu tun wanda za su yi ɗin. Su ma ce idan koma ga mutanen da 'yan ƙalilan suka saito wanda zai zama. To don haka ɗan ƙasa kawai karin jayar ne, kana ganin wannan ya fi wannan. Da haka an so ma za a ce ba zaɓe kai ba, karin jayar da wanda aka zaɓa ne aka kawo maka shugabanni suka ce to zaɓa cikin ɗaya daga cikin waɗannan. To da haka ba a fita daga wannan. To shi ce hanya tabbatacciya da babu saɓani a kai. Sai hanya ta biyu shine shugaban da zai tafi ya naɗa yarima ya ce bayan ba shi ya karɓi musu baya daga wajen manyan 'yan ƙasa waɗanda suke hal wal aqd, cewa bayan ba shi wani yake so ya gaje shi, ɗansa ko wani. Ita ma wannan hanya ne na mutum ya tabbata shugaba, ana bin masa shugabancinsa, duk da akwai saɓani tsakanin malamai. Sannan hanya ta uku shine hanyar juyin mulki. Mutum ya kwata da ƙarfi, ya kwata da ƙarfi. To duk wanda ke da ƙarfin da har zai iya kwatan mulki kuma ya hau daram, to sai a haƙura saboda zub da jinanan mutane, sai a ƙyale shi shugabancinsa. To wannan kuma kamar shi ne dai kwata da ƙarfi ko da ƙarfin mana makami wanda aka fi sani kwata, ko da ƙarfi irin na manuba, irin na 'yan demokaradiyya. To inda ya tabbata aka rantsar da shi ya zama shugaba, to sai a masa biyayya, a yi haƙuri. To wannan hanyar tabbatar shugaba kenan. To sai shugaban da ya tabbata shugaba, sannan za a ce masa an masa tawaye. Sannan siffa na biyu, sai ya zama adalin shugaba. Idan shugaba bai zama adali ba, to waɗanda suka yi masa tawaye, laifi ne yin tawayen, zalunci ne, amma kuma ba zama 'yan tawaye da ake nufi a nan gurin. Imamu na Malik ke cewa sai shugaban ya zama irin Umar ɗan Abdulaziz, kaga tarka shi, sai ya zama adali irin wannan. To Ibn Izz bin Abdussalam yana cewa galibin shugabanni da ake samu su a wancan zamanin ma bantana yanzu, galibin su fasikai ne, sai dai fasikancin su daraja daraja ne, wani ya ɗan fi wani dama dama. Akwai wanda ke fasikancinsa zub da jinanan mutane ne, akwai wanda kuma fasikancinsa a keta alfarman mata ne, wanda kuma fasikancinsa wawashe kuɗaɗen mutane. Ya ce to idan babu bayan da za a yi sai ɗaya daga cikin irin waɗannan, to mai ɗan dama dama shi ne mai daka wawa a dukiyar mutane na ɗan wawushewa, to shi ɗan fi dama dama. To ya ce idan ya tabbata ya zama shugaba, aka ce to za a mutum zai iya yin yaƙi da jihadi a bayan wannan duk tabbatar da shugabancinsa da sauransu. Ya ce i don tunkuɗe ɗaya daga cikin manya-manyan ɓarnaka, a tunkuɗe mafi sauƙi, domin dole a yi shugabanci. Ɗan adam ba zai zauna ba sai da shugaba. Da haka da a ce babu shugabanci sai shugabancin fasiki mai wawushe kuɗaɗe, to gara a yi haƙuri da wasu kuɗin bai wawushewa duka. Duk haɗamansu da yana barin waɗansu sai shugabancin kai ko mai kashe mutane ba duka yake kashewa ba, sai an samu waɗansu rayu. To ya fi kuma a ce babu shugabanci. Shugabanci, rashin shugabanci na minti ɗaya bala'in sa ya wuce duk inda kake tsammani. Shi shugabanci ne sa muka fito nan, in ba shi ba za mu fito ba, ba ma za ka yi rayuwa ba, ma za ka girma ba ta ka rayu. To da haka ana haƙuri da shugabanci. To amma idan aka samu shugaba azzalimi tantiri, waɗansu suka yi masa tawaye, to a nan fatawan Imamu na Maliki na cewa, ina ce ma almajiransa, ku ƙyale su da abin da suke nufi. Allah ne ke sanya azabtar da azzalimi da azzalimi. Ma'ana su wanda suka yi tawayen suka ƙi yin biyayya, to azzalimai ne. Waɗanda kuma za a yi ake so a hamɓar ko an shi mulkin nasa ko a ƙi masa biyayya, shi ma azzalimi ne. To Allah ne wani lokaci kan azabtar da azzalimi da azzalimi, sannan kuma sun mayan taƙin minhuma, sannan ranar kiyama kuma Allah ya musu uquba dukansu.
So da haka tawaye a wajen ma shugaba tawaye zalunci ne, ko da shugaban ko azzalimi ne. Yin musu da'a da fita daga yin musu da'a. To amma idan shugaban adali ne kuma aka yi musu tawaye, to kai kuma ɗan ƙasa wajibi ne ka goyi bayansa da abin da ya sauka maka, in na rubutu ne, in na magana ne, in na ya ce a fito sojoji a tura yara su ciki don su kare shugaba adali. Amma in ba adali ba ne, a fito irin su Imamu na Malik sai ƙyale shi. To shine idan ya haɗa ana sa haƙi. To suka ce ƙarin ta'arifi na Ibn Arafa shine ya ce fi gairi ma'asiyati, idan suka ƙi masa da'a abin da ba saɓan Allah ba shine. Amma abin da saɓan Allah ne ba za a ci musu ɗin tawaye ba. Ya sa su yi wani abin da ɓarna ne, saɓa ma Allah ne, mutanen garin ko mutanen gurin saɗa su ce mu ba za mu yi wannan saɓan Allah maɗaukakin sarki ne, ko kuma ya ce wani da'a, wani abu da ke da'an Allah ne ce kada a yi. To wannan dan sun ƙi masa da'a ba za a ce ‘yan tawaye. To idan ya zo shi kuma zai anshe musu dukiya ne, yawa wuri wani fili za su ce wannan ya anshe shi, to zan za su iya musu tawaye? Aka ce ba su musu tawaye ba, ai ba sabon Allah ba ne su a gurinsu in sun ƙyale shi. In sun kuma masa dukiyarsu ya kwasa, wannan ba sabon Allah ba ne, shi ne dai zalunci, da haka ba za su yi musu tawaye ba, don nan ba umarni musu da sabon Allah ba. An fahimci bambancin yadda ya zo ce musu to shi wannan garin da ku gina wannan gidan gida biyu, nan gidan shan giya, nan gidan zinace-zinace da karuwanci. Ce a mu ba ma yi gaskiya. To wanda ma za a ce sun yi tawaye saboda sabon Allah ne. Amma idan ya ce a ƙwace wannan gonakan yanzu yanzu a kewaye masa nashi ne, to wannan ba su masa tawaye akan haka, saboda ba saɓon Allah ba ne su suka yi. Allah ka fahimtar da mu. So akwai abubuwa da yawa. Sai ce falil adali qitalu. To yanzu idan aka samu yan tawaye da suka cika sharɗin sunan yan tawaye, to shugaba adali ya zama wajibi ya yaƙe su. Wa in ta'awwalu, ko da suna tawili abin da yasa suka tawayen, suka ƙi yin da'a, suka ƙi ba da abin da yake wajibi a kansu, kamar wanda suka ƙi ba su da Abubakar zakka, tawilin su su ne suna cewa ai Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Yanzu ba zai musu su ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ake nufi suka fasara aya akan haka. To amma nabi har sai na Abubakar ya yaƙe su ba domin fasara ba daidai ba ce. An gane ko? To ma'ana ko da sun yin da wata shubha ko wani tawili suka to za a yaƙe su. Kal kuffa, za a yaƙe su kamar yadda ake yakantar kafirai. Sai dai akwai bambance bambance tsakanin yakantar su da yakantar kafirai, sun kai bambanci 10 wani abu. To amma dai zai faɗi maka wa'ansu daga cikin nan wajen yakantar su. Wala yustarqu, wala yustarqu, in an kama su ba sa zama bayi tunda musulmai ne. Idan an kama su ba bayi ba ne, wannan ya bambance su da yaƙin kafirai. Idan aka yaƙi kafirai aka samu aka kama waɗansu, to za a iya bautar da su. To su ƴan tawaye ba a bautar da su. Wala yuhraku shajaruhu, ba a ƙone bishiyoyinsu. Ma'ana in suna da gari, dama in wani gari da suka yi wannan, to ba za a kama bishiyoyinsu da suke na amfanin gona da makamantansu wuta ba. Wala turfa'u ru'usuhum bil armahi, duk wanda aka kashe daga ciki wajen faɗan ba za a soke kansa a mashi ba. Wannan musula ne, shari'a ta hana ko da ga kafirai ne, balantana ga musulmai yan tawaye. Wala yad'uhum bimali, bai halasta shugaba ya ƙyale su saboda wani dukiya za su bayar, in su ce suna so za su je su tattauna akan abubuwansu, ga wani abu ya ƙyale su, ba a yin haka. Wastu'ina bi malihim alaihim, zai iya amfani ma da dukiyarsu a kansu idan ya samu ya kai musu mamaya a wasu gurare, ya mallake dukiyarsu ko dabbobinsu ko kayan nomansu ko wasu kuɗaɗe nasu ya kai gare su, to zai iya amfani da shi A kansu a sai makamai ko kayan yaƙi. In ihtija lahu, amma idan shi shugaban yana da buƙatuwar wannan dukiyar nasu. In bai da buƙata, yana da ƙarfin abu da zai yi, zai aje su wannan dukiyar. Sun marudda ka gairi, sannan idan aka suka biyu, suka dawo suka lalas, suka biyu, a maida musu dukiyoyinsu. Ka gairi, kamar wani wannan dukiyar ne. Idan shugaba ya shi dukiyar da ba bai halasta zamo alali ta gwamnati ba, maidawa ake. Wa in umminu lam yuttaba, idan aka amintar da su, ma'ana ko suka bi suka yi, aka ci ƙarfinsu, aka samu aminta daga tawayen nasu. Yau akwai wani abu a ta'arifin da bai faɗi ba shi Khalil, kuma malamai suka ce dole yana ciki, shi ne suka bil mughalaba, ma'ana sun yi tawayen da ƙarfi, sun sa ƙarfi a harkar tawayen, ma'ana sun ɗauki ko makami ko sun wani nuna wani abu na isa da ƙarfi. Amma wanda ya saba ma shugaba bai ɗauki makami ba, ba a ce mai ɗan tawaye. To suka ce to idan an ci galabarsu ko kuma an aminta daga wautarsu, to lam yuttaba munhazimuhu, to wanda aka kare lagonsa ba za a bi shi ba, ba za a ce sai an bi su an kawo musu an yanka ba. Wala yudaffaf ala jarihihim, sannan ba za a wanda aka yi rauni a cikinsu ba za a ƙarasa shi ba, sai ba za a ƙarasa shi, za a kwashe shi ma a kai shi asibiti. Wa kuriha lirrajul qatl abihi wa warithahu, an karanta mutum ya kashe babansa idan ya zamanto shi sojan musulunci adalin shugaba, babansa na cikin yan tawaye, to an kyamaci ya kashe shi. Abin da suke nufi ya kashe shi, in akwai mubaraza, shine fito na fito da ake farawa a yaƙi irin na da, in a fara karawa, to mutum ba zai kara da babansa ba. Shi na cikin sojojin shugaba adali, su kuma suna cikin 'yan tawaye. Amma idan yaƙi ne turnuƙe, to in ya kashe shi, to tsautsayi ya faɗa ma ubansa ne. Wa warisahu, kuma zai gaje shi, zai hana gado tsakanin su. To faɗa ne na musulmi. Wala ya zaman muta'awwilun atalafa nafsan aw malan, duk ɗan tawayen da ya fito da tawili, muta'awwilun ma'ana da tawili, ma'ana tawili yana da wani dalili da za a iya kallo, eh, dalili ne. To idan an gama da shi, komai ya dafa, an biyar da shi, to ba za a ce biya abin da ya batar ba na rai ko na dukiya. Ba zai biya diyan wanda a cikin lokacin faɗan ya kashe ba ko dukiyar da ya ɓannata. Amma in babu tawili a fitar shi, tsabar tsaurin ido ne da kangare wa shugabanci, ba wani hujja, to wanda duk sai ya biya waɗannan. Ko ma za hukumu qadi, idan har ya kai musu naɗa ma alƙalinsu, suna yankin da suka sai tsara, suka yi dominating ɗin gudu, har ma suna tsara su kafa alƙalinsu. To abin da alƙalin nasu ya hukunci za a zartas, hukunci duk da suka yi a lokacin ya zartu. Wa haddun aqamu, haka ma idan ya tsaye da wani hukunci na haddi irin na musulunci. Wa rudda dhimmiyun ma'ahu li dhimmatihi, shi kuma kafirin amana shine dhimmi, bazan made, shi ma za a mai da shi da ya fita tare da ‘yan tawaye, za a mai da shi zuwa ga zimmarsa. Amma idan ya bi ɗan tawayen da ya fita da tawili, wanda ya tawaye da dalili da hujjoji da ya sa ya fita ya tawaye. Amma ɗan tawayen da kafirin amana ya bi shi ba da dalili ba, irin na kangare wannan son zuciya, to ya warware amanarsa. Wadda minal mu'anidu nafsu, kun gani, wal mala, ɗan tawayen da yake kangararre, kangarewa ne kawai, ba bai da wani tawilin da yasa zai fita, kawai irin ɗaurin idon nan ne kawai da ta'addanci. To ina an kama shi, duk sai ya biya ran da ya kashe, dukiyar da ya ɓannata. Wadda ma'ahu naqidun, bazan made kafirin amana da ya fita tare shi, shi ma naqidun, nan ya warware amanarsa, da haka hukunci ya hau kansa. Wal mar'atul muqatila karrajul, macen da ta fito cikin yan tawayen ta yaƙi, ta ɗauki makami sosai ta yaƙi, to ita ma karrajul, hukuncin ta hukuncin namiji ne, yaƙi zai iya bi ta kanta. Amma in ba yaƙi ta ɗauka ba, in tana ma suna matansu ko suna wani abu na girke-girke suna siye da gurinsu, ba za a yaƙe su ba, ba a kashe mace a yaƙi, sai in ita ma ta zama mayaƙiya, to sai a kashe ta. To Allah ka amfana da mu. Wannan shi ne abu da ya sauka Imam Khalil a wannan layuka guda shida da rabi akan harkan baghi. Amma babu yana da abubuwa da yawa a ciki. To Allah ka tsare mu tawaye, ka zaunar da mu lafiya. In akwai tambaya sai a ɗanyi. Babu tambaya? Wa alaikum salam.
Malam, ɓangaren irin ɗan zanga-zanga nan da ake yi, shi ya shiga ɓangaren nan?
Zanga-zanga ya ba tawaye. Duk da sun haɗa, sun raba zanga-zangan biyu. Akwai ta lumana, ita ce wadda ba a ɗauki makami ba, akwai kuma ta ba ta lumana ba. To wanda ba ta lumana ba, wanda an ɗauki makami da waye da sauransu. To ita ce wani lokaci ai take juyewa ta zamo tawayen. Har a far ma wanda bai kamata a far masa ba, kuma a haƙi abin da ya kamata a yi na ɗa'a ga shugabanci. To ita zanga-zanga akwai saɓani tsakanin malamai wajen yin ta, hatta zanga-zangar lumana. Wani suna ganin wannan duk fauda ne, duk hayaniya ne, bai dace da musulmi ba ce a wajen neman haƙƙinsa ina wani zanga-zanga ya biyo layi ne, al'adar turawa ne da sun da suke da irin waɗannan. Kai akwai inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam koyar da shi, ya ce kai dai ka ba da naka haƙƙi, da abu ne zama wajibi akan ka bayar, kai kuma naka ba ka bar mu Allah. In dai zaka ba da naka, Allah ba zai taɓar da kai ba. Amma kai ma ba ka ba da haƙƙi ba, kana neman haƙƙi. So akwai bambanci ne na tunani. Shi a tarbiyyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura mu, kowa akwai haƙƙi a kansa ya bayar. Ba a ɗaura mu akan cewa mu ke da haƙƙi ba a ba mu. Yadda shugaba ke da haƙƙi, muke da shugaba haƙƙi akan shugaba, haka shi ma shugaba yana da haƙƙi akan mu. Dukan mu akwai haƙƙoƙi akan mu, to kawai ka ba da naka yi. To naka in ba a baka ba, manzo Allah ce ka gaban mu Allah. Wani shi komai zaman lafiya da sauransu. Ba kasafai abubuwan ke haka ke damuwa ba. Shi yasa su Imam Malik suka kira ai tawayen zalunci, wanda ko zalunci, me yake da suna, ko da ko shugaban azzalimi ne, in mutum ya tawaye to shi ma ya zama azzalimi, saboda ya kauce ma tarbiyyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi. To wasu kuma suna ganin a irin wannan zanga-zangar ta lumana, sai doka ta ba da dama a yi, da shugabancin ne yadda daga cikin hanyoyin neman haƙƙi za ka iya fitowa saboda canji da aka samu na duniya da mutane da yanayi. In takarda ka ce za ka rubuta kafin ta kai ma ka mutu saboda damuwa ta buƙata, da kuma irin su yajin aikin nan da ake yi, duk layin su ɗaya wajen hukunci. Ana ce musu al'isyanin madani da larabci, saba ma shugabanci, in yin wani abu. Shi ma ya mutum ya ce ya yajin aiki, ba zai je wajen yajin aiki ba, ai saba, ya saba yin da'a ne, ya ƙin ba da wani haƙƙi ne. To abin da ya saka ba za a ce ba tawaye ba, saboda shi bai ɗauki makami ba, babu galaba a ciki. To an suna ganin babu laifi saboda shugabannin suna jin irin wannan yaren ya sa su gyara su tasiri. So mas'ala ce akwai saɓani tsakanin malamai. Su ko bandit, irin waɗannan na dajin nan da aka sangarta su, to su kuma wannan hukuncin 'yan fashi ne, 'yan ta'adda ne su wannan, da sunansu 'yan fashi, hukuncin 'yan fashi ake musu. Su kuma ka 'yan Boko Haram za su iya shiga cikin wannan karatun namu da ake yi na bukat, tunda wani da'a ne na shugabanci suka ce ba su bayar, kuma suka ɗauki makami da za su samu sa'a ma su hamɓarar da gwamnatin su yi tasu. To su za su iya shiga cikin irin wannan. Waɗansu kuma su ce ba su shiga ba saboda ai an ce shugaba adali, shugabancin da suke ma ai ba shugabanci ba ne adalin shugabanci.
Don haka ba wannan abu ba nan zai shiga ba, sai dai ya shiga kuma wani abu can. To haka dai matsalolin suke a wajen malamai, suke ɗan tattauna su.
Akramakallahu, shugaba, musamman wanda aka zaba, wanda ya Eh, shugaba wanda wasu suna faɗa cewa in jama'a sun yi haƙuri da yawa, to zalunci zai yawa.
Zaɓaɓɓen shugaba.
Ko kuma jama'a suna sha wahala kuma ba wani shugaba, sai ta ci gaba yana yi abin da ya ga dama kawai. To jama'a na gari ba za su iya tashi su ce a abin da ke yi ba kyau ba, dole sai ka gyara abubuwa dai saboda jama'a su dan samu haɗa kan kasa. Wannan ma laifi ne?
To wai wani suna cewa idan shugaba yana zalunci.